Wa Karbala, inda rai sai na taho, tunda Maulana ciki. Rai na fansar ka abada, jagora na guda, sannu baban shuhada, Zakzaki mai sujjada, karɓi ta ta'aziyya, ya mai Husainiya, ni da tawa zuriya, fasar ka mai ba da shiriya. Wa Sajjad, wa Abbas, wa Sharifa Zainaba, ina ina nan lokacin nan da ni ban barku ba, bakon Karbala ne, Karbala wa Karbala, inda rai imani na, ba ni manta kisan da aka yi wa Husaini tsani na, ba ni daina zubar da waye ya ikiwani na, ko ina zan zauna ni sai na tuno ka shahid Maulana. Mumini shi ne zai kokawa Rasulillah kan abin da aka yi wa Ahlul Bait Abdullah an kashe.
Miki bankwana. Zainab. Yau zan tafi ba za ni kwana ba. Ko kin kira ni ba za ki ji ni ba. Domin takubba ba za su bar ni ba. An jima kaɗan Zainab za ki so majaje na. Za ki sha matsayin kaiwa galibi. Ni zan tafi ke ce za ni bar wa ‘ya'yana.
Ni zan tafi kai ce zani bar wa ‘ya'yana.
Sannan
Wa Aqila wa Sabira.
Zainab.
Ummul Masa'ib na yi miki bankwana.
Na tausaya miki ya Sabira. Domin gabanki aka doki Zahara. Saran da kubba goshin Haidara. Babu Mustapha ne kuma yau zan yi bankwana.
Babu Mustapha ne kuma yau zan yi bankwana. Wa Aqila wa Sabira.
Zainab.
Ummul Masa'ib na yi miki bankwana.
Zainaba ki jure dan za ki sha wuya. Za a ɗaura hannayenku da igiya. Za a kai ku gun Yazidu ɗan Mu'awiya. Ki kula da Sajjad Ali shi ne wasila.
Kula da Sajjad Ali shi ne wasila. Wa Aqila wa Sabira.
Zainab.
Ummul Masa'ib na yi miki bankwana.
Ni ta wata ƙare nan duniya. Domin mutanen nan ba su tausaya. Kin ga yadda sun kai wa khairu anbiya. Fatima, Ali da Hassan yau sun iso kaina.
Fatima, Ali da Hassan yau sun iso kaina. Ummul Masa'ib na yi miki bankwana.
Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn. صلوا على محمد وآل محمد.
A jikinki gaskiya tun daga wajen wannan
وعلى أئمة البيت وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
Ba nan yake.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
Ina jin na sauka.
سيدنا ونبينا وحبيب وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
Eh, kin sauka ga
Yan uwa malamai sun gabatar da bayanunuka na janibobi daban-daban na abin da ya shafi wannan waƙiya ta Ashura, dalilinta da yadda aka yi ta, waɗanda suka aikata, da dai sauran ɓangarori. Allah sallallahu alaihi wa alihi, da kuma la'anta ga tsinannun da suka wato aukar da wannan mummunar waƙiya da tarihi bai ga wani abu makamancin wannan ba. Malamai masana tarihi, tarihin addinin musulunci da ma tarihi na zamantakewa na al'ummomi, alƙaluman da suka yi rubuce-rubuce akan wannan al'amari ba za su taɓa lissaftuwa ba.
Musa Usman. Musa Usman.
Wannan kuma baya ga cewa hatta manyan malamai na ɓangaren Ahlus Sunna wal Jama'a, hatta Turawa waɗanda suke da ake kiransu Orientalist, wanda suka yi rubutu akan tarihin addinin musulunci, wasu sun kwatanta yadda wannan al'amari ya faru, kuma gwargwadon hali sun yi adalci, sun kuma bayyana da watansu da mahaifinsa, ma'ana da Sayyida Fatimatu Zahra mahaifiyarsa, ya ce fiye da yadda Annabi Yakubu yake begen ya ga Annabi Yusuf alaihi salam. Kafa musu hujjoji. Ya yi haka ne domin wato koda da rabon za su kuɓuta, amma ya san ba makawa abin da zai faru zai faru. Wannan yanke hanzari ne. Lokacin da suka himmatu bayan ya je Karbala sun isa, ya fito na yana kafa musu, yana cewa ba ku san ko ni wane ne ba. Suka ce sun san na'am, shi jikan manzon Allah ne, dan manzon Allah ne. Hukuncin aikata abin da zai aikata.
Fulfuli ta ce wai jinin ne zai ta bulbulowa.
To da yake an ni zai magana ne akan tafiya daga Sham, a daga Karbala zuwa Sham akan Imam Hussein alaihi salam. Ya kasance ranar 10 ga wata sun yi abin da suka yi na ta'addanci, sai a hankali al'amura suka lafa.
Ni ko na ce kamar koma yake ko?
Kawai sai kuma wato kaɗe-kaɗe na murna a ɓangaren sojojin Yazid da bukukuwa da kaɗe-kaɗe, guri ya rincaɓe da sauran, suna murna sun samu nasara. To haka ne zuwa faɗi wannan la'anan nan, shin sai ya umarci cewar a yi sukuwa a kan jikunan shahidan Karbala, Imam Hussein alaihi salam da dukkanin sahabbansa da 'ya'yansa manya da ƙanana da 'yan goyi. Ba da umarni to lallai wato ainihin a sukuwa akan su. Sai kasance sai da Zainab sai ta fara, sai ta duba inda sai da Sukaina take bata ganta ba, sai ta shiga duba ta. Duk inda za ta duba ta bata ganta ba, sai ta shiga gurin shahidai inda suke a kwankwanci. Tana zuwa kusa da Imam Hussein alaihi salam, jikinsa sai gajimare haka farin wata sai bayyana. So da sai ta hange ta gata nan a kwance akan kirjinta kamar yadda ta saba yi masa lokacin da yake raye kenan. Don insha Allah ta'ala ce kada mu faɗa dangane da suka mutu a ce matattu ne, rayayyu ne. To a jikinsa mai albarka har ta samu nutsuwa ta yi bacci. Take tambaye ta menene yake faruwa, ya aka haka. Sai take ce, sai ta bata labarin da aka yi. Ta ce ta tafi kuma sai ta ji muryar babanta yana kiranta.
Ana Abu Abdullahi kenan. Yana kiranta sai take bin inda sautin yake har ta zo ta same shi a kwance, ta faɗa masa, ta kai ƙaran tsinannin mutanen nan a wajensa. Ta kwanta har bacci ya kwashe ta. Haka al'amura suka faru. Washe garin ya umarci su bizne wato ainihin mutanensu. Aka bar Imam Hussein alaihi salam a yashi, bai samu wanda zai masa wanka, bai samu wanda zai masa sallah ba, bai samu wanda zai bizne shi ba. Imami na huɗu, Imam Ali Zainal Abidin, ya roƙi shi Umar ɗan Sa'ada akan shi ba shi dama ya bizne Imam Hussein, ya hana shi. Ƙara ganin tashin hankali a lokacin nan su sun kwashe dukkanin matattunsu. Ko da suka zo wucewa wajen ta jikin shugaban shahidai Abu Abdullahi, Imam Hussein alaihi salam, sai kasance ta Sayyida Zainab al-Kubra ta kasa daurewa, sai ta faɗa da ƙarfi cikin kuka ce, ya Muhammad, mala'ikun sammai suna gabatar da sallama su zuwa gare ka. Kaga yadda aka yi da Hussein, an ba shi kwance ba ya da mai bizne shi. Ga da aka yi mu ‘ya'yanka an samu a sarka, ya Rasulallah. Ga halin da muka samu kanmu, ya manzon Allah. Za mu yi tafiya wadda ba mu san ƙarshen ta ba. Haka suka yi sallama da wannan fili na Karbala, wanda a jiya ya zamto fili ne na daga, filin da jinai ne na shahidai, da jinai nan an ce wata rana, wannan ruwaya ta Bukhari ce ma, an ce wata rana wani ya zo daga cikin mutanen Iraki, sai ke tambayar Abdullahi ɗan Umar, yake neman a bashi fatawa, a faɗa masa menene hukuncin wanda ya ihram ya shiga ya fara aikin haji idan ya kashe kuɗa. Daga tafiya wannan sako ne daga mutanen Iraki, suna neman mafita, menene hukuncin wanda ya shiga aikin haji yake cikin ihram ya kashe kuda? Sai ke cewa abin mamaki, Abdullahi ɗan Umar ke cewa abin mamaki wajen 'yan Iraki, ga mutanen Iraki suna neman a faɗa musu hukuncin kashe kuda, alhali sun kashe ɗan ƴar manzon Allah, sun kashe ɗan manzon Allah. Manta ce ga an kashe wannan wanda faɗa da shi tamkar faɗa da Allah ta'ala ne, domin yana kira ne akan ayi abin da Allah yake so. Wannan bai dame su ba, jinin wanne ya dame su ba, wasu jinai nan suka dame su. Na'am, mu almajiran Maulana sai Zakzaky ya baza wallah muna da tausayi. Malam ya koyar da mu wannan, hatta waɗanda suke ba musulmi ba, malam ya koyar da mu kan mu tausaya musu. Amma ba za ka taɓa haɗa darajar jini na wanda yake mai kira akan gyara al'amura ba, kamar yadda Imam Hussein alaihi salam shi ya fito ne domin maslaha, ya fito ne domin islahi, ma'ana ya fito domin islahi, domin gyara. Saboda kamalan da wanda yake ta gyara shi wannan kenan. A haka in abin mu koma ne kan batun da muke, haka aka cisa ko kuma aka kada iyalin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wannan tafiya daga Karbala zuwa Kufa. Ana tafiya ana bugun su. Imam Zainal Abidin, wanda duk da halin da yake ciki ta Iraki suka isa Kufa, Lokacin da suka je bakin gari aka tura shi la'ananan Allah Ubaidullah bin Ziyad, aka ce gashi an zo da 'ya'yan manzon Allah, gashi an zo da ribatattun yaƙi. To sai ce a saurara a wajen gari, za a ƙawata gari. Da a ƙawata gari aka sassa tutoci da sa ƙawa, sannan kuma wato ainihin sai su ƙarasa. Lokacin da suka bayan ya ba da izini a tafi da su, an ce akan hanya sai zama wato ainihin mutanen Kufa, musamman yaran Yazid, yaran Ubaidullah, suka fito suna kallon su a matsayin cewar waɗanda suka ci amanar gwamnati ne, 'yan tawaye ne wanda suka yi gwamnati tawaye, sun yi wa Amirul Mu'minin Yazid tawaye. Don haka aka fito ana kallon su. To shine sai da Zainabul Kubra ta fara yi musu bayan, tana cewa ku fa kai can ku mutanen Iraki, me za ku fito ku yi, me za ku ce mana, alhali kun kashe, ku kuka kashe ɗan yar manzon Allah Imam Hussein. Mu 'ya'yan annabi ne, mu iyalan gidan annabi ne, ba 'yan tawaye ba ne. Ko kuka nemi da Imam ya zo, bayan ya zo kuma kuka juya masa baya. To wannan bayanin tun da akwai waɗanda yake gaskiya su irin ba su sakankance da maganar Ibn Ziyad ba. Kalilan wasu sun wasu ma ko da suna ɗan abin da dama batu ne na irin ƙaririn gwamnatin zalunci. Kusan cewa ku fito ku ga waɗanda suke 'yan tawan da suka yi wa gwamnati tawaye, ku fito ku ga waɗanda suke ja da Amirul Mu'minin Yazid, ku ga sakamakon su, kuma duk wanda ya ce zai aikata irin abin da suka aikata to don zama misali a gare shi. To a haka dai ya kasance suna tafiya hankali suka kai ga fadar shi Ibn Ziyad, inda suka same shi a zaune yana mai jin daɗin abin da ya aikata da girman kai. Sai fara faɗa musu magana na cewar yau ya samu nasara, sun samu nasara ma'ana akan Imam Hussein. Wannan kuma shi yake nuna cewar Allah ta'ala na tare da su saboda su suke tare da nasara. To nan sai da Zainab Kubra ta faɗa masa maganganu. Ya zama lokacin da faɗa magana asiri yana tonuwa cewar ko su 'ya'yan wane ne. Akwai wani daga cikin sahabban Imam Hussein alaihi salam da lokacin da wato ainihin ya ji Ubaidullah yana zagin Imam Hussein alaihi salam, ya fashe da kuka, ya ce kai yanzu har ka za ka faɗa min wannan irin waɗannan maganganu. To a taƙaice dai sai zamana irin hudubobin da ita sai da Zainab cewa al'umma da kuma wacce a cikin fadar Yazidu, sai tunanin mutanen Iraki sai a mutanen Kufa ya fara canza. Nan da nan sai shi Ubaidullah sai ya fara tunanin za a yi masa bore. Saboda haka sai kuma aka fara aike kaiwa da komowa daga Kufa zuwa Sham don ya kasance wato an yi gaba da waɗannan iyalan gida mai girma, wannan gida mai daraja. Tare da a bayyanar da fitarsu, aka kuma kora mutane gidajensu. To lokacin da aka zo wucewa a kan titin Kufa, sai kasance ga kan Imam Hussein a sama akan tsinin mashi. Sai ya zama wato sai su mutane sai suka riƙa jin wato ainihin wannan aya Imam Hussein alaihi salam ya faɗa, am hasibta an Ashabal Kahfi wa raqim kanu min ayatina ajaba.
Ga kuma alhali babu gangar jiki. So da haka jin abubuwa da dama wanda ita al'umma a lokacin nan sai take mamaki, suka tuna kuma da abin da ya faru da su Ashabul Kahfi, wanda suka kangarewa zalunci suka so da haka sai ta tambaye shi Shimr, take cewa ya ba ta dama ta bincika ga halin da ake, yana tana tsoron kar ko ta faɗo ne ba a lura ba, ko kuma dai wani abu. Ta nace tun yana bugunta, ta nace har ya kasance ya sallama mata, ya sallama sai da zai za ta fita ce kuma menene labarin ki? To lokacin da wannan dattijuwar ta ɗaga kanta ta ce yanzu ba ki gane ni ba ya Zainab? Ta ce ni ce mahaifiyarki ka Fatimatu Zahra, yar manzon Allah. Nan take kafin ka ce menene kuma sai kasance ba ta. Ita ce Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da rahamarsa da kamar faɗa baya an hasubta anna Ashabul Kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba. Wanne ne yafi mamaki da jin manzon Allah a ce a kashe su ko kuma abin a gansu sun bayyana da kuma Ashabul Kahfi? So daga wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba wani abu ne mai girma ba a wajen Allah ta'ala ko na ban mamaki. So da haka wannan ne ya sanya wato ainihin suka ci gaba da tafiya tsawon kwana da kwanaki har suka iso ga garin Sham. Kuma kafin aje sai zama aka dakatar da su na kusa da na nesa, aka shirya kasaitaccen biki, bikin samun nasararsa a kai gidan ma'aiki sallallahu alaihi. Da ƙarshe aka ce to shikenan yanzu na iya isa. Shine suna tafiya kuma ana tafiya da su a hankali hankali, domin ya zama ita al'umma ta gansu don su zama darasi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To an ce lokacin da suka gabato kusa da fada akwai wata matar Yazidu wadda sai ta sa aka ɗauko mata kujera, aka kafa mata kujera ta fito, domin an ce mata mutane wasu ne daga Madina 'yan tawaye. To ita kuma dalilin fitowarta shine tunda ta ji an ɓaci Madina, to ta san akwai wani gida da aka yi mata karamci. Za ka sai ta fito ta gama mutumin Madina ma zai sa zuciyarta ta yi ya sanyi ta ji daɗi. Saboda haka ko da suka zo daidai inda take gidan Ali dan Abi Talib, kwada labarin Zainabul Kubra, ta ce Zainabul Kubra uwar gidana ce, ita ce ta yi min aure. To shine sai wasu mata suka ce mata, waɗannan da kuke gani ‘ya'yan gidan annabi ne, kuma ‘ya'yan Ali dan Abi Talib ne. Imam Hussein da aka kashe, ga ‘yar uwarsa nan Zainabu da ke cewa ta miki aure. Da a lokacin nan ita sai da Zainab wannan ya zo cewa lalle wato irin saboda tsananin wahala da ta sha, ta yi baki, ta canza kama. Ta ce ya sai da ke ce a wannan hali. A halin da take an ce ko lokacin ta koma Madina mai gidanta bai iya gane ta ba, mijinta bai gane ta ba saboda tsananin wahala daga labaita na bala'in Yazidu, Allah ya tsine masa albarka, da masu son abin da masu yin murna da abin da ya aikata. Shi gaba sai ake kuma irin saboda an ɗauka cewa to ainihin daga nan zama suna cikin wahala, irin sai ake jefa musu, mutane suna jefa musu guntuwar gurasa da dabino. Sai da Zainab ta ce ku saurara ya bai Allah, ku sani cewa sai labari ya fara canzawa kuma rufu ya fara zuwa ga gidan gwamnati. Saboda sai tsinanne ne ce to ai sauri a shigar da su fada. Ana shigar da su fada, ba an jera su Sai suna shiga sai ga Yazidu ɗan Mu'awiya, shajaratul marhum, sai ga shi a zaune akan wata zinare, akan wata kujera ko karaga ta zinare da giya a hannun, ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana kaɗa kafa cikin alfahari. Kuma wai kuma yake gode wa Allah ta'ala akan nasarar da ya bashi kan gidan Muhammad sallallahu alaihi wa, gidan manzo sallallahu alaihi wa, ma shi ce gidan Muhammad. Yana cewa yau ga shi ranar da ina ma a ce kakanninsa za su dawo su ga irin ƙoƙarin da ya. Tasa kuma a haƙura da ita cewa lallai ita sai an nuna mata babanta Imam Hussein alaihi salam. So da aka Yazid yana fada sai ya ji ƙara, je ji kuka ya yau, ya turo a zo a gani menene yake faruwa. Yana so sarkin musulmi na so ya bacci, an hana shi bacci, me yake faruwa? Aka zo aka ce ai kaji kaji yariya ce karama a gidan Imam Hussein take kuka sai an nuna mata babanta. Sai ce to shikenan, a je inda ake ɗauke da kan a sa a kan faranti a rufe da kyalle a kawo mata. Shine aka ɗauko, tana gani take cewa ita ba yunwa take ji ba, abinci take nema ba, ita babanta take nema. Shine sai da Zainabul Kubra ta ce ya Rukayya, ba abinci ba ne, kan mahaifinki ne, buɗa ki ga mahaifinki. Tana buɗa aka ce ta yi wa irin ƙara, ya abi, ya abu. Sai kasance wato ai ta rungume kan tana sumbata, tana kuka, ta yi wani irin numfashi. Sai Imam Ali Zainal Abidin ya ji wannan numfashi sai tsit, wurin kuma ya tsit.
Kuma ku yi min shaida, auliya Allah kuma shaida na juyayin gizo jiraba. In yi kuka min yi juyayi da kisan gilla kan jiraba. Kirjin mu zuba da hawa jin mu, kuma an daure zuriya da masoyin mu. Ba ta kalma ana kora su cikin daji a yau jiraba. In yi kuka min yi juyayi da kisan gilla kan jiraba. Wayo Allah, wayo ahalin laiti, wayo ku ne aka dako akan titi. Wasu dan murna da kisan ku suke bati. Allah kala an ji mai murna da wulaƙanci aka jira. Assalamu alaiki ya zara ya zauji Ali mai jirafa. In yi kuka min yi juyayi da kisan gilla aka jirafa. Ya wulla kuma ku yi mai shaida. Rasulillahi kuma ku yi mai shaida. Autiya wulla ku da masoyin mu. Ba ta kalma ana kora ta cikin daji a yau jirafa. In yi kuka min yi juyayi da kisan gilla kan jirafa. Wayo Allah, wayo Ali. Ita kan wanda aka wasu da Qur'ani. Rike bidika kakansu yake nuni. Wani muku bani lada ba ku yi soyayya a gujirafa.
Mun yi kuka mun yi juyayi da kisan gilla kan shurafa.
Aka yi iyayensu. Ita kan maji na kan mahaifansu. Aka da zama a gaban su an zage su.
Ya dama ku yi soyayya gurin
Mun yi kuka mun yi juyayi da kisan gilla akan shurafa.
Ne yasa muka da hawayen
Wa Hussein.
Idan leƙa na yi marsiyar gidan shirafa.
Mun yi kuka mun yi juyayi da kisan gilla akan shurafa.
Zai da na yi marsiya.
Wa Hussein.
Da ta'addancin da aka yi a Saudiya.
Wa Hussein.
Da mamajizina da kuɗi na biyan diya.
Wa Hussein.
Ka sanya guba duka yi kisa ga farar hula zuwa jirfa.
Mun yi kuka mun yi juyayi da kisan gilla akan shurafa.
Muhammadu Turi ille ka in yi marsiyar kisan shirafa.